Bismillah, Alhassan.
Sunana Dr. Muhammad Zayanu Zaki, a ɗalibi mai bincike ga harkar yare a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto. Muna tare da Mus'ab ko? Hassanu Abubakar Umar, Abul Mus'ab, zai gabatar da takarda game da amfani da fasahar zamani, wato AI digital tools. So za mu ji daga bakin presenter insha Allah. Shukran.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda muka dan gabatar, idan aka ce AI, abbreviation ne na kalmomi guda biyu, A da I, artificial intelligence. Da Hausa ana ce mishi ainihin wato wani hankali na wucin gadi, wanda yake ba ɗan adam bane zai abun, na'ura ce za a ba umarni ta aikata wani abun da ya zarce sauri na ɗan adam. Kuma zamani ne ya zo da shi, shi yasa muke aiki da shi. To, a taƙaice kenan shi ake ce ma AI. Muna amfani da AI ne saboda ta taimaka mana wurin fahimtar bayanai, warware matsaloli masu wahalar ainihin wato warwarewa, yin ainihin wato yin abu automatic cikin sauƙi shi ma ba tare da an samu matsala ba, fahimtar harshe da kuma al'adu na mutane daban-daban. AI an tsara shi ba akan harshen Turanci kaɗai ba, duk wani yare da ka sani ba yaren da zaka mishi wanda ba zai iya ainihin wato baka ansa idan ka ce kai aiki da shi ba. To, me yasa aka samar da ita ƙirƙirar fasaha ta AI? An samar da ita ne saboda sauƙaƙe rayuwa ta ɗan adam daga ɓata lokaci. Duk abin da ka san za ka yi ɓata maka lokaci. So an AI ne saboda ya taƙaita maka wannan abun, ka yi cikin sauƙi kuma cikin samun walwala. An yi shi ne kuma saboda warware matsaloli na ɗan adam waɗanda ka kasa warwarewa. So kana iya tuntuɓa ta ya zama abokin hira gare ka, abokin shawara, abokin ma rayuwa. Amma kawai dai shi artificially ne, ba abu ne wanda za ka gani ka taɓa jiki ne ba. Amma da duk abin da ɗan adam zai iya shawarta ka, har ma hira abin da ɗan adam zai baka shawara, AI in ka iya aiki da shi, so za ka ji daɗin aiki da shi. Akwai kuma haɓaka masana'antu da kuma tattalin arziki na duniya. Ƙasashe da dama yanzu ci gabansu ya wuce aiki da ɗan adam, sai dai a yi aiki da AI saboda a samu kuɗin shiga ga wannan ƙasa. So yana daga cikin abin da yasa aka ƙirƙire shi. Akwai ainihin wato bincike da abin da ya shafi lafiya. Ƙasashen da suka ci gaba, akwai ƙasar da yanzu AI ke maka operation ba mutum ba. Nan gaba kaɗan inda za a je ba ka ƙara zuwa asibiti ka isko likita, sai dai ka isko robot. China ma sun fara zuwa wannan mataki. Kawai za ka je asibiti ka yi bayanin ciwon ka, faka faka a kawo magani a baka. So daga cikin abubuwan da za mu magana akai shine, daga ƙarshe za mu magana akan yadda kai matsayinka na mai da'awa za ka iya aiki da wannan fasaha da su suka yi, ka juyar da ita, ka musuluntar da ita. Fasaha ce kahira, ba musulma ba, amma kai za ka yi ƙoƙari ka islamizing ɗinta ta yadda za ka samu rana ta hanyar aiki da ita. Insha Allah shi abun da za mu tattauna a kai. Idan muka yi magana akan AI, abu ne da ya kasu kashi-kashi gaskiya. Akwai abubuwan da ake ce ma generative AI, irin wanda muka saba aiki da su, irin su ChatGPT, Gemini, Claude da kuma sauransu. Akwai kuma research AIs, su kuma wannan for academia ne, na harkar bincike ne, ga su dakta nan kusa, irin su SciSpace, irin su Consensus, Elicit da kuma DeepSeek na kamfanin China. Da kuma akwai kuma design AIs, wayanda su kuma za ka yi aiki da su ka yi designing. Akwai kuma sound AIs, su kuma sun takaitu ne ga abin da ya shafi sauti kawai. Akwai kuma AI na bidiyo waɗanda ake creating bidiyo da su. Akwai kuma AI na code, na coding, wanda za ka yi amfani da su ka yi creating na app kuma ka aza shi Play Store kuma ya hau ba tare da ka samu matsala ba. So gaba da insha Allah idan lokaci ya bamu, ko da lokaci bai ba su abu, mutane za su iya bibiya a group, an tura soft copy saboda ba a samu damar yin printing na abubuwan ba. So mu ɗauki ChatGPT as example. Misali, ChatGPT kamfani ne na OpenAI da aka creating a shekarar 2022. Lokacin da aka creating ɗin shi, mutane da yawa abin da ba su mamaki. Ya za ka tambayi abu, abun da ya kamata a ce mutum ya yi ma cikin kwana 2, amma ƙasa ga awa guda AI ya haɗa maka shi? Kun ga akwai mamaki kuma mamaki? Akwai mamaki sosai. So ChatGPT ya zo da wannan salo, shi ake ce yana daga cikin wanda aka ce ma generative AI, ma'ana abubuwa ne za su maka generating wani abu da kake buƙata su maka generating, kamar misali rubuta labari, kasidu, takardun aiki. Can you imagine takardar ga da AI ne yi ta, da AI ne yi ta, saboda ban samu damar tsayawa in tsara ta ba. Jiya cikin dare Faka faka na haɗa slide guda 18, ga wasu guda 20 na hannun dakta. So abun nan dama shi AI is all about prompt. In dai ka iya prompt, ma'ana shine ba da umarni, so ba za ka taɓa samun matsala da AI ba. Duk wanda ya ce AI na wahalshe shi, to abu guda abba iya ba shine bai iya ba AI din umarni ba. Mun fahimta ko? So za mu magana akan prompt da kuma yadda za ka ainihin wato shi AI idan ka ba shi umarni. Daga cikin abubuwan da ChatGPT ke yi akwai amsa tambayoyi da kuma bayyana al'amuran da suka shige maka duhu. Sannan kuma akwai fassara ta harsuna daban-daban. Kuma gaskiya yanzu alhamdulillah, farko kafin a samu AI sai dai ka yi aiki da Google Translator. Google Translator kuma bai baka fassara yadda ya kamata, sai dai maka fassara kalma da kalma. Amma yanzu ChatGPT za ka iya scanning ko ka yi screenshot na page na wani littafi na wani yare, ka tura mishi ka ce mai san maka shi Hausa. So za ka sha mamaki, gaskiya Hausa shi is very standable Hausa, kuma sai kula da ƙa'idodin rubutu, ɗa da ƙa da sauransu da tsa, duk bai tsallake su. In akwai wata kalma wadda baka ga bai gane ba, zai yi ta in bracket, ya sa maka alamun cewa in ta haka nuhi ka faɗa mishi, in ba ita bace kuma ba shi umarni ya ƙara canza maka wannan kalma ya baka wadda haka nuhi. Sannan kuma akwai ainihin wato taimakawa wurin haɗa karatu. Za mu yi magana akan harkar academic, director nan tahe insha Allah. Sai Gemini. Gemini AI shi kuma kamfani ne na Google. Kahin shi abinda aka fara shine Google Bard aka fara. Google Bard sai ya zan bai kai ChatGPT inganci ba. So su kuma Google suna son su yi abin da zai zarce ChatGPT, sai sun ka kirkiro da Gemini AI. Gemini da ya zo sai ya zaina wasu features inda ChatGPT bai da su. Yana ainihin wato bincike da nazarin bayanai daga Google. Duk wani abu da ka sani akwai cikin Google, wanda da in kai searching Google zaka wahala kafin ka haɗa shuri guda. To Gemini in kai mishi tambaya, duk wani abu da a cikin Google, cikin server ta Google, ba ce ne abin da ka tambaye shi, to zai haɗo maka shuri guda ya baka ansa te. Akwai na shi, akwai na zubarwa. So sun haɗa shi ne saboda su haɗa kan bayanan da a cikin server ta Google, shi yasa suka ƙirƙiri Gemini. Sannan kuma yana ainihin wato gane hotuna da fassara abubuwan da aka nuna mishi. Za ka iya ɗaukar hoton abu, ka shiga cikin Gemini, ka ce mishi da mi an ka yi wanga hoto, da kyamara ne ko hoton asali ne ko kuma na AI ne, zai baka ansa. Sannan kuma in na kyamara ne, wani website za kana ka samo shi, kai tsaye zai directing ɗinka zuwa ga wani website da an ka ɗora wannan bidiyo ko hoto ko audio, ya gaya maka cewa na ƙwarai na ko kuma ba na ƙwarai ba. Gemini kenan. Sai Bing AI Capital. Capital AI shi kuma kamfani ne na Microsoft Word. Su kuma su suka ƙirƙire shi. Su suka fara zuwa da fasaha ta text to audio, audio to text, saboda waɗanda suke da matsala ta ji. So mutum misali an rubuta mishi abu ko kuma bai iya karantawa, zai iya tura ma AI ya mai san mai shi audio sai ya saurara. An fahimta ai? Su ne fara zuwa wannan ainihin wato text to audio, audio to text. Akwai Grok. Grok kuma kamfani ne na Twitter, X kenan ko, wanda Elon Musk ya samar. Shi ma kamfani ne na ban mamaki sosai game da abin da ya shahi generating na abubuwa. Akwai Claude. Wa ma adraka ma Claude? Inda kun sa abin da a Claude, da ba ka sake aiki da ChatGPT sosai ko. Jiya ma nake ganin Claude, akwai wani course da wani bature ka yi, miliyan 1 za ka biya koya ma Claude, miliyan 1. So Claude gaskiya inda za mu iya aiki da shi sosai, duk abun da baka sa rai Claude zai maka shi, kuma ƙasa ga minti 2. Shi a kamfanin Anthropic sun ka ƙirƙira, na America kenan. Nan gaba kaɗan ma su Claude za su zo da wani AI da aka ce ma RSI, ana ce mishi Recursive Self Improvement. Ma'ana AI ne wanda ɗan adam bai isa ya tare shi ba. Su kansu sun ƙirƙire shi ya ƙarfin su. Nan gaba kaɗan zai hito. Ba kuma an ƙirƙire shi bane saboda wai ya zama barazana ga mutane kama kisa, a'a, sauri na ya wuce here kaka tsammani. Aikin shekara guda sai maka cikin mintuna, abin da ƙasa ga mintuna. Lamhi da basar aka cewa akan maka ko kyaftawa gira. So nan gaba kaɗan so za ko shi kana ajin kamfanin Anthropic da suka hada da na Claude sun hito da wannan AI din na ainihin wato RSI. Ma'ana ci gaba ne za a samu wanda zai take gaba ɗai na su GPT da sauransu gaba ɗaya a bayayin su. Kun ga lokacin da aka fito da AI na DeepSeek, DeepSeek na China ne, amma kuma shi ChatGPT kamfani ne na America. Kuma kun sa akwai munafasa, akwai competition tsakanin Chinese da Americans. Duk abin da zai kama America matsala, China tana so ne. Duk abin da zai kama China matsala, America tana so ne. So sai ainihin wato China suka ƙirƙiri fasaha ta AI ta DeepSeek A 27 January 2025, kamfani ne na China. Lokacin da China ta yi initiating na ta introduce na DeepSeek, kamfanonin da sun ka zuba jarinsu ga kamfanin OpenAI na ChatGPT, ana ce musu Nvidia, sai da sun ka yi hasara dala Amurka biliyan 584 ƙasa ga awa guda. So ba ƙaramar illa DeepSeek ya kawo ga ainihin wato ChatGPT ba lokacin da aka kirkiro shi. Sannan kuma DeepSeek ya specialize in research, da shi da su Elicit, su SciSpace, su Consensus. Mahi yawa in kana son kai research, to gakka dogara ga research. In dai academic research za ka yi, ga nan kusa gare ni, kusa akwai academic research kuma akwai bura-bura research. In dai academic research za ka yi wanda duniya za ta jinjinawa ta yarda da shi, gakka yi shi da ChatGPT, gakka yi shi da Gemini, gakka yi shi da Capital, ga kuma ka yi shi da sauran generative AI, saboda su an yi su ne saboda directives. Yanzu misali kana son ka haɗa literature review, ba abun da ka hawar da ɗalibi na postgraduate kamar literature review. Ga Baba Binde nan kusa, literature review akan wakan lawo, ga kuma rector nan kusa shi ma na chapter 2 akan wakan lawo, ko ba haka ba? Literature review sai ɗalibi ya ta yayi shi suka ce ma ad-dirasatu sabiqa da Larabci, ga su rector abu ɗin ganan. Sai ɗalibi ya ta ya samo littafai similar to topic ne kusan guda 50, gaba ɗaya a soke su a ce ba su yi ba. So da za ka iya aiki da Elicit, ka iya aiki da SciSpace, ka iya aiki da Consensus, so zai baka literature review related to your research topic. Iyaka abu guda abai maka shine bai iya maka research gap. Shi wannan research gap kai za ka cike abin kanka, tunda kai ka san abin da kake research akan shi. Ga malam dare abu gice na magana. So duk abin da ya shahi research, idan za mu yi aiki na research, akwai abin da aka ce ma AI detector. Dakta, ku yi haƙuri, gaskiya yanzu lokaci ya kai da bai kamata ku hana yara aiki da AI ba. AI baka iya hana ɗalibi aiki da shi. Wanda ka san baka iya hana mutum aiki da waya ta smartphone, to baka iya hana ɗalibi aiki da AI. Sai dai abin da zaka yi gudanar shi ne ka yi directing in shi ne ya using in shi wisely, ma'ana ya yi aiki da shi a waye dan ya yi mishi bincike. Yanzu na ba da assignment cikin aji SS3, ni ba da assignment akan Islamic studies, abun nan Ottoman Empire. Sai wata yarinya ta ce ta shiga Meta AI, kawai ta rubuta mishi Ottoman Empire, sai ya kawo mata rubutu mai bala'in. Ya kusa abin da AI ka fara farko shine zai ce maka this is the following kaza kaza da zankawa, shine abin da ka tambaya. Wannan turanci har shi ta kwashe ta kawo mini. Ƙarshe ya ce, "Do you want more?" Shi ma ta rubuta ta kawo min gaba ɗaya. So kun ga yanzu ita bata san yadda za ta aiki da abin nan Meta AI ba. Sai ni kira ta, ni ce, "Wai muke assignment ɗin ga?" Ta ce ita ta yi shi, ta rantsi da Allah ita ta yi shi. Ni ce, "Ki tabbata? Wato abin da ya sa ni tambaye ki, naga ki yi ƙoƙari sosai, ki faɗa min ya an kai ki shi." Ta ce wallahi Meta AI ta yi aiki da shi. Ni ce, "To kin ga yadda zaki in kin ka zo nan ki kwashe nan ki kawo min nan." Saboda abin da yasa a lokacin kuma akwai ɗaliban da na zane wasu assignment ɗin ba. Kun ga ai ta zabura ta wani abu. Shi yasa ni ban ɗauka aiki da AI matsayin laziness ga ɗalibi gaskiya. Har in zaka iya zabura ka ce ka yi binciken, to ka dai ba zama cikin lazy. Ai da babu libraries jami'o'i, library guda akwai, sai ka ta yi Dan Fodiyo misali, ko ka ta yi gidan tarihi ka samo data. Amma sai zan kowace jami'a har e-library an yi. Ka kenan abun da ya danganta daga kuzarin yaro ɗalibi da kuma ƙoƙarin da za shi ya ya samu abin da aka so ya kawo. So gaskiya ni ina against na yaƙi da aiki da AI da aka ce ɗalibai su ba aiki da AI. Iyaka dai kai gakka ɗoga kai plagiarism. Kun ga yanzu jami'o'in da sun ka ci gaba irin su Cambridge, irin su Harvard, sun yi gyaran laws ɗinsu na plagiarism, tunda sun ga Allah ya kawo AI, ba ka raba ɗalibi da AI. Kawai abu guda abba so shine yaka ce ka ɗauko aikin da ta zaki sak, ka ɗauko shi da yake, ka cire mai suna, ka naƙa sunanka da admission number ka. Kaga kama na hankalin supervisor ɗinka. So shi an ka hana. Amma in don ka ce ka samo papers, journals, wasu publish and unpublished kaya ka kawo ka sa, wannan is acceptable gaskiya widely. So bai yiwa a hana ɗalibai gaskiya aiki da AI. So sai abin da ya shayi yanzu misali SciSpace, mun ɗan yau gehen abin da ya shayi academic research. SciSpace AI ne wanda zaka sa mishi sunan topic ɗinka. In ka sami sunan topic ɗinka, zai maka aiki akan literature review. Duk wani paper da an kai ko wata journal da an kai related to your topic, zai kawo maka ita. Ko kuma duk wata kalma da an ka ambata cikin topic ɗinka, sai ya ta yayayo ta ya kawo maka ita. Sannan kuma ya sa mata link, link ɗin da kana sawa daidai zai kai ka daidai wannan wuri. Ko sai ko Google Scholar shi na da wannan. Google Scholar kana tantama ina ka samu aiki, to bari in ba ku sata ansa. Ka kwashi wannan paragraph ɗin, Ka ta ɗaya ka zuba shi cikin Google Scholar, kana zuba shi zai kawo maka takarda da malamin da ya yi ta da sauransu da sauransu. Abin da ya sa nake against na aiki da ChatGPT game da abin da ya research, ChatGPT yana ƙirƙirar references waɗanda babu su, ya ce akwai su. So kun ga wannan yaudara ta shigo ciki. Yanzu na an yi haka na State University a Kano kala na wurinku nan, department na political science, wani ɗalibi ya tayi research, ya hidda references, footnote ya kawo, sai an kai rashin sa'a malamin da ya kawo ma aikin sai an kasa suna cikin reference cewa shi ya aikin, ya ce shi bai taɓa yi ne ba, bai ma san an yi haka ba. So ChatGPT yana da wannan matsala gaskiya, yana ƙirƙirar ƙarya ta reference ya kawo. Amma in kai aiki da su irin su Elicit, su Consensus, su SciSpace da su DeepSeek, kai tsaye inda za su kai ka shine inda gundarin aikin nan yake, can za su kai ka. Kaga wannan ba a cewa kai ƙarya. To lokaci ya ce ko? So za mu ɗan gangara zuwa ga abin da ya shahi rawar da AI zai taka a wurin da'awa. Akwai abun da AI zai taimaka ma malamanmu da shi masu tafsiri da sauransu. Ya kamata a ce kowane malami mai tafsiri ya iya aiki da akalla ChatGPT ko Gemini akalla, saboda abin da ya sani ce haka, takan yi kana biɗa wata kalma faka-faka, kayan ka ɗauko Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Qurtubi ka yi bincike ka samo shi, ya ɗauke ka lokaci. Amma da zaran ka same shi cewa kana son aya "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa", ya kawo maka ita da Ibn Kasir ya fassara ta, zai ta yi research, browsing and browsing and browsing, ya kawo maka shi sak yadda in ka buɗe tafsirin Ibn Kasir haka za ka gani shi. An gane ko? Kwanakin baya baba zai tafsir akan illa Iblis aba, sai ya ce da Allah ga waya ta in biɗo mishi kalmar Iblis da jinni da shaitan, yadda zai samu sauƙi, don ba sai ya ci ya ɗauko su a hakamun. Ko da na ɗauko nisa cikin ChatGPT, sai da ya kama ana jin, sai da kawo malaman tafsiri guda biyar da sun kai magana akan ta, ya kawo ma'anar shaitan, ya kawo. Kun ga an sauka malami ga waya gaba gare ka, ba shi da zurta ba, akwai ilimin, iyaka sauƙi ne an ka samu. So amma da sharaɗi, kafin ka tambaye ChatGPT ya zan abin da za ka tambaya ta kana da haske a kai ne, saboda gai baka rubbish, yana bugun iska, tunda kun ga ba mutum na ba, yana beating around the bush. So abin da zaka tambaye shi ya zan kana da masaniya akan abin da ka tambaye shi, ko da kaɗan ne. So AI za su taimaka wurin rubuta da'awa, wurin abin da ya shafi rubutu ta da'awa, tafsiri. Yana taimakawa wurin generating na stickers, for abin nan, posters da kuma sauransu. Za ku ga muna yin su page mu na JIBWIS Sokoto, irin za a wa'azin jiha, seminar ga duk mun yi posters an turo. So wurin yin poster nan kuma kana da zaɓi guda biyu. Kana iya bashi prompt na ka bashi umarni ga abun da kake so ya yi maka, sannan kuma ka sa mishi hoton da kaka so ya ɗora maka ga wannan abun da kaka so ya maka. An gane ai? Kuma kana aka mai sample, misali kaga wata sticker online ta burge ka, ɗauko ta, tura mishi ita, ce ya yi maka editing na wannan sticker da ka tura mishi, amma duk abun da a cike ce daga abin da aka so ka sa mishi ya sa maka a ciki. An fahimta ai? So kai tsaye zai yi maka generating inta sak yadda take kamar waccan ce. An fahimta ko? So akwai kuma AI videos site da aka aiki da su wurin creating na bidiyo. Akwai chatbot na da'awa da ya kamata a ce Izala ta mallake shi, shine encyclopedia. Duk wani tarihi na Izala ya zan akwai shi, sai a mishi AI. Da ka shigo website na JIBWIS Nigeria, za a ga dan abu gehe ga dan wani alama ta text message, shi aka ce ma chatbot. Da ka danna shi zai ce maka, "My name is Dr. Yunusa, what do you want?" Sai ka ce mishi yaushe aka kirkiri Izala, sai ya faɗa maka. Su kun gane ai, mai yawa website za ku suna da shi. So ya kamata a ce gehen da'awa ma muna da namu, ba sai mu yi aiki da na Turawa ba. Sannan kuma akwai social media strategy, ma'ana shine mutum ya zama a haɗake wurin iya aiki da su waɗannan social media handles irin su Facebook da sauransu. Yanzu akwai abin da zaka wa in ka ga wani podcast na awa 2 ko awa 6 YouTube, kana so a taƙaice maka shi cikin sauƙi ka san me kunsa, ta yi download shi, tura shi cikin AI, kai tsaye zai maka generate sabon bidiyo, zai maka generate mutanen nan guda biyu da a can cikin wancan kuma suna a cikin wanga. Iyaka yanzu abu guda ka ce maka summarizing wancan awo 6, awo 6 baka lokaci abu awa 6. Ko kuma akwai wani document, PDF ne ko Word mai shahi 1000, kana so ka san what is all about, ɗauko shi, tura mai, ce mishi maka summarizing kai tsaye. An gane ai? Sai maka summarizing abun cikin sauƙi. So gaskiya AI abu ne wanda bai yiwuwa mu rabu da shi, ya zama abokin in baka shigo an kai da kai ba. To.
Za ka yi da ka sani war kasan da kakanninmu inda an kai, to an ce musu akwai irin babbar waya, ba su yadda. To haka za a nan ka koyi wanda aka iya koyo, kuma kullum kirkira sabbi aka koyo, an yi sabo. Ku yau ɗin an yi sabo, kullum cikin sabo iyaye yake, ya danganta daga abun da an kai shi saboda shi. Saboda haka, as far as masu da'awa as concern, mu yi ƙoƙari mu utilizing ɗin shi, an gane ko, ta hanyar da'awa ɗin mu samu lada. Za ka iya daily reminder, kana iya kirkira page ka ko kuma kana admin na JIBWIS Illela misali, so ka yi creating na daily reminder, kullum ka tunatar da mutane hadisi guda, sai ya maka sticker mai kyau ka tura, duk wanda ya karanta ya yi azkar ɗin da ka rubuta, za ka samu lada. So kun ga su sun yi shi da niyyar su kare ta mutane, amma kuma sai muka musuluntar da shi. So wannan kenan a taƙaice. Sai shawarwari. Abun shawara ta farko shine koyo, ka koyi Chat GPT saboda kai amfani da shi, duk ka koyo shi saboda ka cutar da mutane, saboda hanya ce ta yi wa kawa mutum claiming cikin sauƙi. Kai creating voice a ce wani na, kai creating mutum tsirara a ce shi ne. So kai creating din shi, innamal a'malu bin niyyat, Allah ya niyyar kaza bibi akan mi ka koyo shi, sai ya baka lada. Shawara ta biyu, tabbatar da bayani. Kayan ka nemi wata sticker ga ChatGPT ko wata poster, ka tabbatar da bayani abin da zaka watsawa, shin za a yi din ko an fasa? Kaga ta kai create kuma ka dawo da ka sani. Akwai kuma abin da ya shahi koyawa matasa masu tasowa amfani da shi, saboda tabbas in baka koya wa mutum aiki da ChatGPT hanyar da ta kamata ba, to zai yi aiki da shi ta hanyar da bata dace ba. So gara ka yi aiki da shi ta inda ya kamata, kuma shi ma wanda za ka koya ma ka ba shi shawara yi aiki da shi ta hanyar da ya kamata. To a nan zan tsaya saboda wasu abubuwa ban ko su ba gaskiya, amma dai nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dakta, bismillah.
Masha Allah. A mai gabatarwa ya yi bincike mai kyau game da ainihin
Shi
Ya yi bincike sosai game da ainihin AI, waton digital tools. Yanzu za mu saurari ta'aliki daga bakin Sheikh Bukhari Ibrahim Bazza.